Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yau masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin fatawa da muke gaito muku manyan manyan malamai domin amsa tambayoyin ku da shafi addinin ku da kuma rayuwanku. A yau a cikin shirin tare babban malamin, wato baban mu Sheikh Abdullah Abdullah daga tarayyar Najeriya. Imam na maka maraba a cikin shirin fatawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ba masu kallo haƙuri kasance mu fara shirin akan lokaci ba. Malam, za mu ba da minti 2 domin jan hankalin masu kallo, daga bisani mu zo kan tambayoyin su insha Allah ta'ala.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wasu suna na suna amsa suna musulunci, ana ce Allah Allah, ba su saya su tambayi ce wace alaka ne, wace irin siffar dan adam zai gane ubangijinsa don ibota masa.
Na'am.
Wani kawai na nan ne jinjirin jin an cewa Allah Allah shi mai na yi, amma bai tambaya ji yadda manzanni suka wasafa ubangijin wanda ya halce mu kuma ya za a bauta masa.
Na'am.
Wani kawai ji na ce Allah Allah, shi sa za a iya kawo da shi akan abin da yake akai. Shi sha na Allah akwai alamomin da ya yi shi wanda zai nuna cewa akwai shi Allah.
Na'am. Na'am.
Alamomi ne ya yi. Wannan alamomin ya fi ƙarfin kowane irin tunani, ya fi ƙarfin irin kowane irin tunani dan adam ikirya ta shi wannan abu inda mai cikin hankali ne.
Na'am.
Allah ya sa alamomi cikin halittunsa wanda ya nuna cewa shi Allah yana na sunansa Allah.
Na'am.
Farko dai halittunsa, manya-manya halittunsa da kananansa baki ɗaya yake nuna cewa Allah Allah ne shi ya halce waɗannan, kuma ba wanda yake wannan musu.
Na'am.
To shi ka dan adam duka yana kalli wannan. In ka kalli sama, tsarin sama, ka ga yadda rana take fitowa yake faɗuwa, yadda tauraro yake fitowa, yadda girgize yake sarawa, yadda rana yake tafiya, yadda wata yake tafiya, yadda iska yake kaɗawa, yadda zamani yake canjawa.
Na'am.
In ka duba kasa kuma yadda Allah ya ajiye kasan, yadda ruwa ma ya rinjayi filin da yake kwance, yadda tekun yadda yake kwance, da abubuwan da suke ciki tun da Allah ya ce duniya ruwan bai taba kafewa ba, kuma bai taba cinye duniyan ba.
Na'am. Na'am.
Inda aka ci damuna da rani da abin da anwa'in dabbobi da sun saye, yadda ke tafiya da harkan zamani, yadda za a shuka. Yanzu ka gani lokacin da za a yi shuka, ruwan kaɗan kaɗan yake zuwa. Ya zo watan 9 ya zo da yawa, yanzu kuma ya janye saboda amfanin gona zai nuna.
Ya salam.
An saki ruwan kamar na da farko zai lalace shi.
Ya Allah, ya Allah.
To nan zuwa kwana 10 kwana shi ga iska yana kadawa.
Ya salam.
To an gama damunan ruwa, amfanin gonan ya fito da zangarniya, baya buƙatar ruwa, shi tura iska kuma. Iska zai fito da cirin ya bushe, mu girbe mu tafi ya gida. Duk waɗannan alama cewa wa ya halce shi shine Allah.
Ya Allah, ya Allah.
Wannan shine alamomi. Shi ka zo ba kanka yadda iyayenka suka yi cikinka, ka har ka yi wata 9 kana can, ba iska can, babu abinci a can, ba komai a can, har za a haife ka baka da hankali, ka ringa ci kana ci har ka zo ka tashi ka zama mutum, har ka koma ƙarshen rayuwa.
Ya salam.
Kuma ya ware abin da za a ci, bai taɓa rage abin da za a ci a ban kasa. Kuma ya tsara yadda za ka iya rayuwa a ban kasa.
Ya Allah.
Ba zai yi ba iskan da ake kaɗawa shi ba iskan ya sake shi da fakiri da shugaban kasa da kowa iska kowa zai shaka.
Na'am.
Wannan iskan tasa ce wanda an kama shi miti 5 kowa zai mutu. Da masu cewa akwai Allah da masu cewa babu shi, iskan da oxygen da Allah ya harce shi da shi ake shakawa. Iska yana shiga ko ta ina, kulle ƙofa iskan zai shiga ka shaka, da mahaukaci da mai hankali. Waɗannan halittun shi ke nuna cewa akwai Allah da ya harce mu. Banda wannan kuma ayyukansa na yi da bari, mutuwa da Allah ya ba mu lafiya, abubuwan da ke zama ma'anawi irin tunanin dan adam yadda Allah ya harci mutuwa, ya harci rai, ya harci abubuwa wanda na ilimi wanda kuma ya nuna dan adam cewa shi Allah shi na Allah.
Na'am. Na'am.
Uwa uba ya tura manzanni, ya sauka da Kur'ani, ya sauka da littafai cewa ga yadda shi Allah yake, shi ya harce kaza, shi ya harce kaza, amma ya harce duniya da lahira.
Mm.
In ka yi ake alheri zai saka man, ka yi kaza zai saka man.
Mm.
Shi ya kawo alamomin mutuwa da alamomin rashi da arziki da abin da ya safi ba na kuma yana kwarara na kallo.
Na'am.
To a bisa wannan da abubuwan da manzanni suka kawo domin cewa wai harce sama da kasa, duk arna sun yarda da wannan.
Na'am.
To amma annabawa sun zo ne sun ce to kaga duk wani abubuwan da sama da kasa ba zai zama ka yarda in ka ce Allah ya harce shi ba zai zama dalili ba. Shi Allah ka kaɗe ta shi da bauta, shi na Allah shi kaɗai, ba za a haɗa shi da halittunsa ba.
Na'am. Mm.
To annan ake samun sabanin kafirai da musulmi.
Mm.
To waɗannan da annabawa suka zo suka nuna mace ga yadda Allah yake, ga yadda yake sabota masa, ga yadda sha'aninsa yake, ga yadda ya harce bayinsa, ga yadda yake. To wannan suna abin da annabawa suka yi. To annan na ake samun sabanin a kafirai da musulmi.
Na'am.
To duk musulmi da bai san cewa Allah yana da wannan abu, shi ne ya harce waɗannan abubuwan, shi ya harce mutuwa, ya harce rai, ya harce komai, shi ya harce arziki, shi ya harce komai, kuma shi ya ba umarni a bauta masa, shi kaɗai kuma za a bauta masa, a yi imani da shi da manzannin da ya tura da abubuwan da ya tura.
Mm. Wahdahu la sharika lahu.
To waɗannan suna ajinin. Ya kamata mumini ya yarda da wannan, ya ƙoƙari tambaya, ya san cewa shi Allah shi ne mai halitta wanda ba wanda ya musharaka da shi, shi kuma yake abin da ya gani dama, shi ya harce dan adam, shi ya harce mutuwa, shi ya harce duniya, shi ya harce lahira, shi ke yin abin da ya gani dama, shi kaɗai kuma ya ce abota masa, kuma da hanyar manzanni aka fara.
Na'am. Subhana.
Waɗannan musulmi in ka ƙoƙari ka gane wannan, akwai abubuwan da zaka kurda ce a zuciya lalle ne har ka bar duniya ka yarda Allah shi kaɗai ake bautawa, shi ne mai yi, shi ne mai ce a bari, shi ne zai sa doka, shi ne ya yi kaza, mu duka bayansa ne.
Ya Allah.
To ana so bawa Allah ya san da wannan domin ya san Allah bai hace shi a duniya jinjirin jin ka ci ka sha kamar dabba zo ka mutu ba, ba haka ba ne.
Mm.
Saboda haka zama ga bin waɗannan abubuwan daki-daki don fahimci cewa Allah bai hace mu a ban kasa mu ci mu sha mu aure mu mutu, mu ba dabbobi ba ne.
Mm. Na'am.
Allah cewa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Akwai hikima halittar mu.
Mm.
Allah ya sa mu dace. Na'am.
Amin ma Allah saka da alkhairi, Allah kuma ya ba mu ikon bauta mishi kamar yadda ya umurta. Masu kallon mu kar ku manta shirin ya zuwa muku kai tsaye ne kuma layin mu buɗe za ku iya kira domin yin tambayoyinku. Malam, cikin tambayoyin da suka zo mana ta WhatsApp zan fara da su. Yake ce salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, tambaya na shine ta ce mun sadu da mijina ban yi wanka ba, ban yi wankan janaba ba, sai kuma al'ada ya zo daga baya. To yanzu malam na tashi wanka da wanne zan fara? Sai na yi wankan al'ada ne kafin yi wankan janaba ko kuma ya zan yi?
Hada su za a yi a wanka ɗaya za a yi da niyya biyu.
A guda ɗaya kenan malam. Na'am.
Yayin da za a yi wankan, wanka ɗaya za a yi amma hada niyan da na janaban da wannan jinin aladan sha wanka ɗaya.
Mm. Na'am.
Wannan shine rajin kauli.
Na'am.
Akwai malaman da suke cewa daban-daban, shi kamar Ibn Hazm ba shi da wani dalili.
Mm. Allah saka alkhairi.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Malam, na muku gaisuwa da fatan alkhairi. Tambaya ta, idan mutum yana sallah nafila ya yi raka'a biyu sai ya miƙe bai yi tahiyya ba, ya zai yi?
Ba san adadi nawa raka yana yake sai ba. Inda raka biyu ne ko mai zauna.
Mm.
Inda kuma yana sai yi wani raka ne ko wani raka da raka biyu biyu ake so a yi dai nafila. In ba sallan dare ba.
Mm.
Sallan dare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ne kan hada huɗu kafin yayi salamu alaikum a ƙarshe rayuwansa.
Mm.
Kana ganin zaka yi wannan kai ka hada huɗu shi ga salamu alaikum, baya buƙata badi.
Mm.
Amma kuma za da lafila za da lasa da kana zo kai raka biyu ka koma ka zauna.
Ya tashi ya koma ya zauna sai ta yi.
Eh, shi ka zauna kai ta kai salamat kai baji, don baji ana yin shi a cikin nafila.
Na'am.
Eh, na'am.
Na'am. Allah saka da alkhairi. Tambaya ta biyu malam ke ce assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To malam, tambaya ta biyu ce mutum yana sallar nafila ya yi raka'a ɗaya sai liman ya zo aka tada sallah, ya zai yi malam?
Ya rushe sallah ɗaya, inda zai kawo ɗayan zai ci karo da sallah liman. Da na gan cika kamar salata sallah ya saya, shi ya rushe wannan ya ci gaba da liman. Ba zai shi dai in ya kaddara wannan kafin a tada kama ya gama sallah ya kawo ɗaya cika, eh, zai kammala shi, ya kammala shi.
Kafin fara sallah zai kammalawa.
To Allah ya ce wala tabtulu a'malakum.
Na'am.
To amma kuma manzo Allah ce za uqimat salat fala sala. Dan tada sallah kana cikin sau kuma an ta ana da sau bai kamata ka ci gaba da wani sallah ba.
Na'am. Amma in dai ya ɗan rage ɗan kaɗan ne mutum zai ƙarasa da sauri.
Inda an kana gan kafin a gama ikaman ka cika wannan raka dan ba laifi.
To khair insha Allah saka alkhairi. Ta ce malam, na kasance ne wani lokaci a ban da lafiya, shafar shaiɗanu shine aka kai ni wajen mai wani malami ya mun ruƙiya. To sai ce da ni ai wai ai dole ne sai an taɓa al'aurata an min addu'a da kuma ƙirjina. To sai daga baya na gano cewa malamin tsubbu ne. Shin malam ya zan yi?
Ita ai kafin a je ya kamata a bincika.
Ba sai an je ba.
Bai kamata ka je wajen mutum da baka san shi ba.
Na'am.
Kuma bai kamata a yarda ya ma wannan rukiyan ba. Tun da hankali ba zai taba ɗauka ba ce shi an taba al'auran ka za a yi rukiya.
Na'am.
Abin za ka karanta Qur'ani me taba kuma abin nan. Waɗannan zana jika ne. Mutane fagirin a ban kasa. Kuma Qur'ani shine maganin komai dan Allah in wani abu ya tama a samu a yi ma Qur'ani ba shi an je wajen wani mutum ba. Ba wani ai mutum mai takassus shine mai rukiya ba yi shi ba.
Kuwa.
Ko ina ko waye ne in kana nan ƴaƴanka sai a karatun Qur'ani karanta ma Qur'ani. Wannan ka yi tuba ka ki sake yi. Wannan zindiki ne kuma manemi mata ne masu kwana ne. A yi tuba ga Allah kara sake yi.
Na'am. To Allah saka da alkhairi. Ce assalamu alaikum warahmatullahi Afirka TV, don Allah ina son ƙarin bayani. Idan mace ta samu juna biyu yana mata zuba, shin za ta ci gaba da ibadarta ne ko za ta jira sai ya ɗauke? Ko
Zuba na kan me? Kage mun ya ce a rufe zuba a kan me?
a dunkule. Jini ne ko?
E na zuba yayin yaushe kuma. Da yana da juna biyu yayin da abu ina zuba yayin ta kusa haihuwa ne. Sha gane me zuba. Shine za mu gane abin da yake so.
Na'am, na'am. Malam Mustapha, assalamu alaikum.
A sake magana.
Eh, an wa salam.
Barka da warhaka.
Yawa zan ya gaji aiki.
Lahiya lau Malam Mustapha, me tambayan ka?
Yawa, tambaya na shine kamar irin ka sa ma ɗanka suna, to ya halatta ka sa masa kamar Muhsin Faleki?
Na'am. Tai, za ka ji bayani insha Allah.
Yawa, a.
Akwai tambayan?
A babu.
To mu kwana lafiya. Na'am. Malam, wannan tambaya na ta bai.
Eh, bai fita ba.
Na'am. To Allah saka alkhairi. Ci salamu alaikum warahmatullahi, Allah saka da alkhairi. Malam, wai idan mutum ya yi mafarkin mamaci sai ya mishi magana.
Dai ba? Mamaci?
Mamaci, eh, sai ya mishi magana.
Eh.
Wai shin wannan maganan gaskiya ne? Shi kuma shi wannan mutumin ya gani kuma ba shaiɗan ba ne? Ina neman ƙarin bayani.
Eh, ba haka ba. Akwai mafarkin salihin mutane wanda wata na Allah yakan ba da dama mamaci magana kuma ka tare shi akwai alamansa.
Na'am. Na'am.
Ko abin da wasiya da tambihi ana kan abu ba daidai ba, za a iya ganin sura iyayenka su maka gargajiya kai.
Na'am.
Wannan ana samun ga makatar haka.
Na'am.
Ai amma ba koyaushe ke zama shetanu ba. Mutum la'ana iyayenka sun mutu amma kana ta shan giya kana ta zina. Shan da suranta iyayenka suna ina ta kashe ga gan cewa suna ma nasiya a guje wannan abu. Wannan akan samu haka.
Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Malam Hassan, assalamu alaikum.
Na wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
To mana Aminu, kina lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya aiki ba ya aiki.
To mun gode Allah. Me tambayar ka Malam Hassan?
Eh, Kana magana da Hassan Tahir Musa Daura.
Na Malam Hassan.
Na malam sani da zuwa.
Malam na ansa, me tambayanka?
Yawwa, ko muna wa malam addu'a Allah ƙara samu rayuwar shi albarka.
Amin.
Amin.
Amin ya Allah.
Yawwa, Allah ya taimaka. To, dama na kirawa ne in sa malam ɗan ƙara wani tsokaci.
Na'am.
A can baya malam suna ta nusar da mu mu je mu dinga buɗe account a Jaiz Bank.
Na'am.
To, amma matsalar da ke faruwa mu yanzu musamman a nan wuraren da muke.
Na'am.
Jaiz Bank ɗin ana samun kwastoma sosai, musulmi suna ƙoƙari su je su buɗe.
Na'am.
Sai matsala take faruwa cikin ma'aikatan da ake ɗauka aiki a wanda gaskiya ba san addini ba.
Na'am.
Da akwai wanda sai suwa musulmi wulaƙanci da sunan bankin musulunci, musulunci ya sa muke zuwa mu buɗe akawun a gurin, amma abin mamaki matsala ɗan ƙanƙanuwa wanda a matsayin wanda suka ce bankin musulunci ko muke cikin addini ya kamata su tsaya su gyara mana wannan matsala, amma sai su kasa. Ƙarshe mutane yanzu kulle akawun ɗin suke da wannan gurin.
Subhanallah.
Hasali ma akwai wanda aka kulle mai yake faɗin cewa wancan bankin na waɗanda ba musulmi ba sun fi daɗin mu'amala akan wannan, wanda kuma musulmi ya kamata ya kasance mana da wannan mu'amala ta wannan. Na farko kenan. Sannan abu na biyu, su management ɗin Jaiz Bank.
Na'am. Na'am.
Tun da kaga kwanaki na an yi hira da shugaban Jaiz Bank na ƙasa a nan gurin.
Na'am.
To ya kamata gaskiya in za su ɗauki ma'aikata su riƙa ɗaukar waɗanda suka san addini. Domin akwai wanda bai san addini ba.
Na'am.
Ga musulmi sai bai san addini ba, haka za ka ga suna kawo mutane wasu ababe na daban. To Allah ya sa ma
To Malam Hassan, insha Allah malam zai yi taliki.
Malam Hassan sunansa ko?
Eh, mun gode Malam Hassan. Malam zai yi taliki insha Allah. Ya malam ce salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ta ce ni ne rantsuwa ba zan sha maganin family planning ba. Sai mijina ya ce ai shi ke da iko da ni, sai na sha. To malam na sha saboda kar in bijire mishi. Ya matsayin wannan abin ne, shin zan yi kafara ne ko kuma?
Ai kafara za yi, kafara za yi. Sadda so a yi baki da mallakansa tunda kafara za a yi. Shi ke kafara.
To Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fata alkhairi zuwa ga malam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To wannan ga layin na shi.
Na'am.
Malam ce tambaya a cikin azumtar Litinin da Alhamis, mutum zai iya yin rana guda babu laifi?
Ban gane ba.
Ba dole sai Litinin da Alhamis ba, kawai Litinin misali shi.
Eh, zabi ne, eh, sunna ce.
Na'am.
To na gode sosai.
Abin da ka Allah ya ba, zaka iya Litinin, zaka iya Alhamis, ko zaka iya Alhamis kawai, ba sha Litinin ba.
Na'am.
Gurgudun iko ne.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sannu.
Mama Amina, lafiya lau, me tambayan ki?
An wani lafiya. To tambaya ta, ina gaishe da malam sosai da sosai, Allah saka miki da alkhairi.
Amin, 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 amin.
To malam ya ansa.
To kuma dan Allah dan sa annabi ina son ya taimaka min, wallahi ni ce nake cikin matsala.
Na'am.
Wallahi cikin wajen wata na 4 kenan ko kusan 5 nake ta fama da wasu wasi, wallahi tallahi na rasa yanda zan yi.
Na'am.
Wallahi Allah ina cikin tashin hankali, zuciya ta sai ta dinga bugawa da ƙarfi, kuma mafi yawanci kowane lokaci ina cikin wannan halin. Wallahi ban taɓa tunanin wani abin zai same ni ba.
Wasu wasu a wajen ibada, wajen ibada ko wajen alwala ko wajen sallah ko wajen me?
Wallahi ko da wasa. A'a wallahi ba ma shi ba ne kaɗai, ni ko ibada ko wallahi ba na wasa ma da ita, ba wai ina yaban kaina ba, wallahi sallah, azumi, komai har na taɗawu'i ma ina yi wallahi.
To wani irin waswasi ne?
Wallahi Allah.
Yawan wasu wasu ne.
To wasu wasu ne sai ki ga wannan ko wa'azi ake ana faɗan abubuwa game da Ubangiji sai zuciya ta ce ba haka ba ne, ƙarya ne, komai ma duk abin da ake faɗi ƙarya ne, ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne.
Inna lillahi.
Wallahi kusan wata na 5 kenan, wallahi har zama ma nake na rasa yanda zan yi wallahi tallahi. Kuma har wasu wannan da wannan aka gaya ma suriki na aka ce ya ce to ko aljanu ne, tun da ni shi ma mamaki yake ba kowa ma, ko ni ma abin mamaki yake ba ni, mijina jiya shiga damuwa. Shi ne ya gaya ma suriki na sai ya ce to ko aljanu ne, shi ne aka bani wasu magunguna ce in riƙa wannan sa a ruwa, idan ya kwana sai in karanta salatin annabi kafa 5 da kuma ayatul kursi kafa 7 in riƙa sha. Amma a cikin maganin bayan sassaƙe ne, amma kuma an haɗo da abin tururuwa, ƙasar tururuwa. To shi ne nake tambaya shin hakan ya halatta? Kuma wallahi azkar kai na safe na rana ko da yaushe ba sannan da zan yi ban yi azkar ba wallahi kulli yaumin.
Afirka TV 3 ɗin nan da Sunna TV nan, ni babu ranar ma da za a yi wani shiri ba tare da ni ba. Komai ni abun mamaki ɗaure man ma kai yake yi.
Mm.
To wai ni haka za ta kasance tare da ni.
Subhanallah. To za ki ji bayani insha Allah. Allah ya yi.
To amin amin, kuma dan Allah ina so dan Allah a taimaka min, mijina kuma wallahi yana da matsala. Dan Allah, saboda shi gaskiya ba zan ɓoye malam ba, akwai wannan, akwai abin da yake sha. Gaskiya saboda wallahi tallahi in ya tafi ya dawo sai wajen 12 na dare zai dawo. Wani lokacin har ƙarfe 1 ba zai je aiki ba, sallah ma ta asuba ba zai tashi ya yi ta ba.
Mm.
In ya fara bacci ko tun daren nan sai ya kai wajen ƙarfe 11 na rana bai tashi ba yana bacci, ba zai je wajen aikin shi ba.
La ilaha illallah.
Yara ma yau sati 2 da komawa makaranta, wallahi ba zai kai su makaranta ba. Duk komai wasu abubuwa dai sun lalace, yana aiki wajen albashin shi kan 200,000, amma wallahi ko wata ma ba zai kai ƙarshe ba zai ce ba shi da kuɗi ba kuɗin. Wallahi tallahi da haka ake fama.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. To Allah ya ba mu mafita, za ki ji bayani insha Allah.
To insha Allah, dan Allah kuma tambaya ta ta uku daga wannan shikenan, wajen wannan sayyidul istighfar da ake cewa wannan Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. To ni tunda mace ce ni zan ce wa ana abduka ne ko wa ana amatuka zan ce ne?
Za ki ji bayani insha Allah.
To na gode sosai, a gaishe da malam ƙwarai da gaske, muna godiya.
To malam na ansa.
Kuma Allah ya saka muku da alkhairi, na gode sai an ji.
To mu kwana lafiya. Allah ya yi. Na'am. Subhanallah. Ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ce na bi wani a sallah sai na ga layu a kwankwasansa. Me hukuncin bin sallah malam?
Da sallansa daban, sallanka daban.
Mm.
Da ka san yana da wani akida ne wanda ya dogara da wannan abu. Shi ka ta bisa wani na shirka ne ba sa bi shi ba, amma ya sa wani kure ne.
Mm.
Saboda wasu yawanci musulmi suna saka wani don wikaya, ba su da ilimi akan illansa.
Mm.
Saboda ka she sallan da ka bi ba laifi ba na, amma ya yi kokara ganin cewa mutanen kirki suke maku sallah.
Mm. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Ina wuni malam?
Lahiya lau, wace ce akan layi? Malama Aisha.
Eh malam.
Me tambayan ki?
Wancan satin na yi tambaya akan na yi ɓari hakan nan kuma malam na yi tambaya wancan satin akan ciwon cikin da yake damuna bayan na yi ɓarin 'yan biyu a ƙarshe cikin azumi hakan nan.
Na'am.
To wallahi malam, har yanzu ciwon cikin bai bar ni ba, kullum sai in ji gefen ciki na kamar har yanzu da wani abu a ciki. Kuma malam, na je an min scanning, ba komai a ciki.
Mm. Na'am.
Amma yanzu abun da haka kullum nake fama da shi malam shine ciwon ciki da kuma yawan tsorata, sai in ringa ganin kamar ina ganin wasu abubuwa a gabana. Malam, wani addu'a ya kamata in ringa yi? Ko da ina bayan gida ne sai in ringa jin zuciya na yana tsinkewa. Kuma malam, an ce in ana bayan gida ba a addu'a.
Mm.
Wani abu ke
Malam, tambaya na,
gani in kina bayan gida me yake fitowa?
zan ringa ganin kamar gawawwaki suna bi na, ko kuwa in ringa jin kamar yanzu idan har Juma'a ta yi za a yi tashin alkiyama, sai in ringa tunani haka kawai.
A'a, ciwon cikin me yake biyan bayan ciwon cikin? Ciwon cikin me yake fita a ciki?
Ba abun da yake biyo baya, kawai zan ringa jin ciwon cikin yana murɗi na a gefe ɗaya kamar inda ɗa yake zama, kuma duka gefe biyu.
Mm.
Kin taba zuwa asibiti, manya-manya asibiti su bincika su gani?
Eh, na je asibiti guda ɗaya an min scanning malam, aka ce ba komai a ciki.
A wannan ba daidai ba ne da sake komawa. Lalaye wannan kuskure ne. Cuta ne an tabbatar ciwon ciki na, a je a nemo a bincika.
Mm.
A je a yi kokar a ga asibiti a duba maki, a duba yadda yake akwai. Su bincika ba asibiti ɗaya ba asibiti biyu sha samu dace. Kafin mu zo mu.
Malam, kuma idan na yi sallah haka, idan na manta a yin addu'a malam, idan har akwai a cikin wayana zan iya kunnawa domin na manta irin addu'an da ake yi idan mutum ya idar da sallah, su subhana zul jabarut wal malakutin nan, za ka iya kunnawa malam a waya domin ka ji?
Bayan ka idar da sallah kenan ko a cikin sallah?
A'a, idan ka idar da sallah ka zauna kana yin addu'o'i hakan nan.
Na'am. Za ki ji bayani insha Allah.
Na gode malam, Allah ya kare mana malam.
Amin, amin ya Allah. Kwana lafiya. Malam tambayan Malam Mujtaba yake magana cewa idan mutum aka mishi haihuwa ya sa ma yaron Muhsin ba laifi?
Muhsin ai ba laifi.
Na'am.
Muhsin ba laifi, amma da zai ce Abdul Muhsin shi zai fi dacewa.
To, ya saka alkhairi. Malam Hassan, malam ya magana akan Jaiz Bank, bankin musulunci. Shi malam kun ji hankalin mutane cewa mutane je a buɗe akawun bankin musulunci, ko mutane sun je, amma yanayin mu'amalan waɗansu ma'aikata malam abin ba shi da ban sha'awa ƙwarai da gaske. Haka nan idan mutane suka je mu'amalan da ake musu ba sa jin daɗi. Saboda haka ya yi kira cewa masu wannan banki su masu musulunci.
Da wannan hanyar za a gyara. Shi ma Mustapha ne masa albarka, da wannan hanyar za a gyara. Duk abin da ya shafi na sha'anin musulmi, kalma an tare akwai kurakure, ba mala'iku ba ne wanda suke ciki suna kuskure.
Na'am. Na'am.
Sa akwai malaman da suke tare da su kowane wata 3 ko wata 4 a gyara su. Jaizin ya zo ne ba tar da wanda suka karanta musulunci da yawa ba, yanzu ake karantawa.
Na'am.
Ina boko ne suke yi. Sauraka masa wa ringa faɗa gaskiyan abin da yake akwai, ringa rubuta ana kawowa domin gyaran duk baki ɗaya namu ne. Ba za a ce kawai shi kenan tun da suna kuskure mu zuba da su ba.
Na'am.
Kuma ana masu magana an yi haka, akwai kurakuren da suke yi, kuma wasu ma'aikatan da gangan suke yi, an kama su kore su za a yi. Amma sun san shugabannin su mutane ne na gari suna bin abu, kuma malamai suna mutaba'ansa. Babu shakka akwai kurakurai, kuma gyara wannan kurakurai shi zai sa mu samu dama a samu dan rage barna. Saboda haram nan ba ƙaramin haɗari ba na rayuwar mu. Gurgudo abin da muka gudu gurgudo Allah ya tausaya mana, ko da ban gama duka ba.
Na'am.
Saboda haka yi ƙoƙari a ringa rubuta ana gaya masu akwai kurakurai. Ko kwanan nan ne abin da ake kira network ya kai kwana nawa, wanda in kana da Jaiz ba dama ka fito da kuɗi. To duk irin waɗannan ana masu nasu, mu kanmu muna masu nasiha, ana gaya masu kuma suna ji za su gyara. Amma kar a ce to gara maka je na wanda wannan kuma gara ka tafi kuma ba daidai ba ne wannan.
Na'am.
Ka gyara naka wanda zai yi ma da sira ka a duniya da lahira. Na'am.
Na'am, Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum Abdul.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum Abdul.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na gajiya.
Alhamdulillah. Me tambayanka?
Eh, ina so tambaya na yana da yawa ne. Ina so a taimaka min da number WhatsApp ne sai in tura tambayar na.
Na'am.
Namba nake so na WhatsApp. Sai in tura tambaya a wurin.
Number malam.
Tambaya na da yawa.
A dai da yawa ne ba hana ba, shi dai sirri ne, amma da yawa dai ka tambayan ka dai wani sirri ne, wani abu ne daban. Amma tambayan nan don kowai karo an yi ne don kowai karo. Sha a tambayi yau. Na'am.
Eh to, insha Allah. Malam Maman Amina tambayanta malam akan waswasi ne ke damunta, ko wa'azi ake ana faɗan waɗansu abubuwa akan Allah mahalicci, shakka na shiga zuciyanta. Malam ta kace kuma ta riƙe da addini sosai, azkar ɗinta baya wuce ta. Malam wace shawara za a bata ya rasu?
Shawara, kaga in ka duba kula a'udhu bi rabbil falaq da kula a'udhu bi rabbin nas, za gan zaka sha mamaki yadda Allah ya masa sunayensa sha ya tawassul su huɗu kafin a nemi shari'a akan wasu wasi. Ka gan hasada kawai so da ka yi ta kul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasikin idza waqab wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idza hasad.
Sharri ma khalaq.
Amma kuma can kul a'udhu bi rabbin nas malikin nas, kaga duk sunayen Allah ne, ba kira ba kai abin da ake buƙata, duk tawassuli ake yi.
Kinas. Ilahin nas.
Kul a'udhu bi rabbin nas tawassuli kenan, malikin nas har yanzu baka fara bukatan ba, ilahin nas min sharri waswasi.
Nas.
Waswasin nan shi da aka kira sunayen Allah su uku kafin a tawassul ce Allah ya kare ka da waswasi, saboda sharrin waswasi. Duba sharrin waswasi ya fi sharrin mahasada can. Duk wadancan suna ɗaya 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 aka kira, amma da aka zo sharrin waswasi shi ya ce kul a'udhu bi rabbin nas, bi rabbin nas baka fada bukatunka ba tuku, malikin nas baka fada bukatunka ba, ilahin nas baka fada ba, sannan ka ce min sharri waswasi alkhannas. Saboda tawassulin da ka yi suna waswasin saboda sharrinsa Shi da aka kira sunaye masu girma guda uku, na huɗu aka nemi sare.
Na'am.
Ya nuna sharrin waswasi ba ƙaramin aiki ba ne. To mutum da wanda ake masa yawa, to ga ayan da zai ringa giya shine kat. Dare rana a ringa karanta wannan aya, ka ringa neman ista'aza, kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasi al-khannas alladhi yuwaswisu fi sudur. Ka tayi dare rana kuma a guji wajen da mutanen banza suke zaune, masu irin waɗannan masu ilhadi ilhadi da abubuwa, dinga zuwa wajen ilimi kamar yadda take fara, ta ringa sauraron ilimi kuma ta ringa kalla in ta inkari abin da ake faɗa cewa Allah shi ake bautawa, shi ta kalli saman da kasa da ita kanta wai halce su.
Na'am. Mm. Ya salam.
Allah ya ce mu ringa waiwayewa kanmu, shin ba da jawabi a kanmu. Ita mace ce wata baiwa Allah da take gan gina al'ada, tana gan kazanta, tana kaza kaza, ta kalli waɗannan abubuwan inkarin da take yi ko babu Allah nan, ta kalli wace ce ita, shi ta samu wazi babba a kanta.
Mm. Ya Allah.
Wannan shi ne abin da zai fice da ita. Allah ya samu dace. Amma babu abin da ya kai wannan aya, kullum a ringa karanta. Duk mai waswasi ya doki wanda ya tawassul da Allah ya ringa karanta, ya fi mata alheri.
Mm. Na'am. Malam Bashir, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Salam Malam Bashir, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Ina lafiya alhamdulillah, ina muku fata alkhairi.
Alhamdulillah, mai tambayan ka?
Yawa tambaya ta shine malam, a harkar photography ne malam nake son in shiga, shine nake tambaya shi shari'ar musulunci ta ce game da haka.
Malam Bashir, baka kai tambaya mu ansa ba?
Na'am?
Kai wannan tambayan ka mu ansa ko?
Eh, an san bata fito ba ne wancan lokacin to sani tana ɗan shiga.
To me bai fito din ba? Ok, tibin ne bai baka daman saurara ba?
Na'am, na'am, ya na samu matsalar sabis ne.
Ok, to za ka ji bayani insha Allah.
Insha Allah, na gode.
To mu kwana lafiya insha Allah. Mana tambayan Mama Amina Haure yau take magana akan cewa malam mijinta kamar ya shiga harkan shaye-shaye, baya dawo gida sai wajen ƙarfe 12 dare, kuma baya tashi ma sai wajen 11 na safe, ba alwala ba sallah.
Kamar ta taba ba, kamar ita ta taba tambaya wancan ne ko?
Ita ne ba? A ba ita ba ne.
To ale eh Allah akwai wanda ta taba tambaya wannan bizata akan miji yanda yake yi da wannan sigan da wannan abubuwan da yake akwai ta laifin da bai ta ba.
Abubuwan ne malam sun yi yawa. Mm. Mm.
Almuhim a samu mutane masa nasiya kuma ta ce a jajice bar kwayan nan. Ba zai ba rayu da ƙwaya, ba zai ba rayu da rashin sallah, ba zai yi ba. Wannan ba bani adam ba ne.
Mm.
Wannan sifofin dukkan su ba sifofi ne kaba'ir nawa ne wanda yake cancanta mutum shiga wuta, kuma bai kamata a zauna da shi ba. Sallan da yake jinki da shi ba baina na baina kufra shirka tarku sala.
Mm.
Ba ƙaramin bala'i ba na yi ƙoƙari da ya ki daina yin sallah kan lokaci da bai daina ba, a raba aure.
Mm.
Kuma kwayan nan zai iya bala'i ko yaushe. A yi ƙoƙari waɗannan sifofin a zama da mutanen kirki a raba, tun ba haka ba ki nemi a raba ku da shi.
Mm.
Ya hankali shi ya taitayinsa.
Allah ya saka alkhairi.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Haya, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya alhamdulillah da tare.
Me tambayar ka?
Alaikum salam wa rahmatullah. Eh, ya a lafiya alhamdulillah da tare.
Alhaji Haya, rage sautin talabijin ɗin ka dinga jina ta waya.
Yawa, malam tambaya na shine na farko dai na marhaba da zuwa malam da kai.
Malam amsa.
Hello?
Na'am, bismillah.
Yawa, hello?
Alhaji Haya, muna jin ka, kai nisa da tibin ka ko kuma ka rage sautin ka dinga jin mu ta waya.
Hello, kana ji na?
Muna jin ka, bismillah.
Yawa, malam Habib, wallahi akwai wani abun da yake damuna ne.
Na'am.
Haka kawai wani lokaci yawa wani sometimes haka nan zaka ji ɓacin rai yana damuna.
Mm.
Kuma ina yawaita yin azkar. So shine nake so da Allah ɗan taimaka min da wani addu'a yadda idan ne zan ɗan samu sawaba a zuciya na.
Na'am. Mm. Ah, an tambaye ta fita? Tai.
Sannan tambaya na na biyu,
Na'am. Bismillah.
yawa tambaya na na biyu Dr. Habib shine Akwai wani fatawa da ne kwanaki akan misali yanzu ina azumin Ramadan.
Na'am. Na'am.
Ai ana bi na azumin Ramadan.
Na'am.
Kawai sai na saita shi da azumin Tasu'a ko Ashura hakan nan. Sai na ce bari na haɗa guda biyu a lokaci ɗaya don duka na samu lada dukansu.
Na'am.
Wannan abun ya inganta ko kuma kowanne daban-daban zan yi shi?
To za ka ji bayani insha Allah.
Yawa su ne tambaya na.
To mu kwana lafiya. Na da cikin tambayoyin Mama Amina take magana akan sayyidul istighfar. Idan namiji ya ce wa ana abduka, ita za ta ce wa ana amatuka ne ko kuma kawai za ta faɗi shi haka ne?
Faɗa yadda Qur'ani yadda aka karanta mana.
Wa ana abduka.
Wa ana abduka tafi haka.
To Allah saka alkhairi. Malama Aisha take magana akan cewa ta yi ɓari ne amma yanzu na fita fama da ciwo ciki, sai ta dinga ji kamar har yanzu akwai wani abu a cikin ta, an je an yi scanning asibiti amma har yanzu
A wannan wasa take, su je da mijinta su sake zuwa. Kagan za su bari wani cutar shi zai zama sababi. Mutanen ba su damu da asibiti ba. Asibiti kuma duk yaya za a yi ana akwai dai ana ƙoƙari. Tunda abin da haihu aka bari aka yi akwai wani abu kenan wanda yake buƙata a bincika shi. Shi a bincika har a samu naci, don an ji so da an ji so bi ba dalili ba ne. A canja wani likitocin da za a zo a samu. Ina mata nasiha ta sake komawa, kuma waswasin ta guji waswasin da take yi. Saboda damuwa ne ke sa ta yi wannan waswasin, damuwa ne yake sa take wannan abubuwa. Na'am.
Na'am. Allah saka da alkhairi.
Na'am.
Daga cikin tambayoyin da ka zo mana malam, daga cikin tambayan har Malama Aisha take magana cewa tana fama da tsoro dai sosai ko malam. Ko ban ɗaki ta je sai ta dinga jin cewa kamar ga wasu
Ta ringa neman ista'aza, ta ringa karanta ayoyin ista'aza. Kula auzu bi rabbin fatiha, kula auzu bi rabbin nas, to kuma ta ji tsoron da take ji.
Ta ce malam banɗaki ba dama ta yi addu'a banɗaki.
A ba wanda ya ce kara yi ba. Wace kara yi addu'a bayan ɗaki, wayan hana ta. In za a shiga ban ɗaki ba addu'a ke yi. In za a yi da wanka, In an shiga dan za a yi wanka ba ce bismillah ke yi ba.
In za a shiga ba ciki ba.
Wace kara addu'a ban ɗaki.
A zuciya ta gina.
Ba zuciya baki, wai hana.
Ya fito a ji?
Ya fita a ji, wai hana.
Sunan Allah wala.
Eh kware kuwa. Sunan Allah ne, wace karan bace shi. Yayin da ake wanka me yake ce ba bismillah ba ne. Ba sunan Allah ba ne. Kuma lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bandaki yana wanka ranar Fathu Makka, Ummu Hani ya ce salamu alaikum ya Rasulullah. Manzo Allah ya alaikum salam ya Ummu Hani. Mangana manzo ya manzo da an bace Allah yana wanka. Saraka wanda ya ce ka an bace Allah sunan bandaki ya kawo dalili ba. Magana ce na an fade shi babu dalili akai.
Wancan wankan malam sai ba ban ɗaki ba ne kawai waje waje ne a sa ba banɗaki
Ko ma me dai, amma wanka ake waye ga ma badanki ban kaci ba makaci ba ban ɗaki shine za a tambaye ka wace dalili. Wajen da ake wanka, duk wajen da ake wanka za a iya fitsara wurin. Menene fitsari da bayan gida duk da suke. An ce ka yi wanka kamar da wani wanka da ba ban ɗaki a wurin. Saboda haka duk abin da yake akwai ba dalilin da ya ce kar an bace a nan wurin, ba wanda ya ce. Babu ba wani hadisi ko an hadisi.
Na'am, daga cikin abubuwan da ta tambaya malam take magana akan cewa addu'a ne mutum yake so ya yi bayan sallah, sai kuma bai haddace ba ko ya manta, zai amfani da wayan shi wajen
Ta kiyaye ba zai yi ba, ta kiyaye ba waya za a ringa, ta ringa kiyaye menene addu'an ai haddace.
Ta karanta daga waya malam.
Eh, a'a, ta karanta da waya saboda me? Ta kiyaye mana, ta karanta daga baya ta haddace shi mana. In ta saba da waya
Eh, kamar ta ce ta haddace ne sai ta manta za ta ɗauka
Ta manta ta yi ƙoƙari ta haddace, a shi ne zai zama abun wasa. Addu'a guda nawa ne? In ta karanta ta yi ƙoƙari ta haddace shi mana.
Idan
Wata na ba batir fa. Ta yi ƙoƙari ta haddace shi mala, shi ne daidai.
idan Sai ta manta.
Ta karanta ta, ta karanta ta haddace.
Ba komai ta da waya.
Eh.
Insha Allah.
Na'am.
To Allah saka alkhairi. Malam Bashar kwanaki ya tambaya akan cewa yana so ya buɗe sana'an ɗaukan hoto, amma kafin shiga yana so ya san hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala.
Eh, a bar daga baya za ta tattauna wannan magana.
Ok, to shi kenan. Alhaji Yahaya Malam ke magana akan cewa malam wani lokaci ɓacin rai yake zo mishi mai tsanani, bai san ya zai ba. Malam me za a nusashe shi don
Ɓacin rai duk abin da yake akwai abin da yake damunsa. Ɓacin rai baya zuwa yana in yana son wani abun duniya ko rasa wani abun duniya ko wani abu yana damunsa, ɓacin rai baya zuwa banza haka ba. Ɓacin rai in yana neman abu bai same shi ba ko abu wani abu yana damunsa, wannan shine tashi hankali farko. To amma akwai addu'an da mutum ake sai mai ɓaci rai da ran sai ɓaci, amma zama ɓaci ran ba na wani abun duniya ba, ko yana neman duniya bai samu ba, ko yana neman wata bai samu ba. To wannan ba, amma har ɓaci ran Allah ya gyarbe shi to ce La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil azim. Ya zo a jisai ya tabbata cewa duk mai ɓaci rai ko na abin da ke damunsa mu ce wani Allah zai ɗauke masa insha Allah.
Na'am, Allah saka alkhairi. Malam ya ce salamu alaikum. Malam, menene hukuncin macen da mijinta ya sake ta tana a cikin haila, kuma ya auren nasu yake, kuma a lokacin igiya ɗaya ne kawai a tsakaninsu, kuma har ta cika idda yanzu?
Ai to me tambaya, abin ya yawa, me take so ta tambaya?
An sake ta cikin haila, shin sakin yayi?
Ai ta saki zai a saɓani ne, saboda saki uku ya je kotu, kotu za su warware wannan.
Na'am. Allah saka alkhairi. Alhaji Yahya, malam har yau yake cewa ana bin shi azumin watan Ramadan, sai ya haɗa shi da azumin Tasu'a ko kuma Ashura.
Kafin ne zai tambaya, ma bayan ne zai tambaya ba. Ana tambaya na ce ya fasa alu ahla zikir. Kafin abu ake tambaya, ma ba shi an gama barna bayan tambaya ba. Shi Ramadan ba hada shi da komai. Saboda haka azumi in dai har yi niyya guda biyu ne, ya sake rama wannan Ramadan.
Na Ramadan.
Saboda Ramadan shi kadai ake rama, ba hada shi da wani.
Na'am.
Na'am.
Allah saka.
Inda ya hada niyya biyu na can, to wannan ya zama taso an da Ashuran, shi niyya rama Ramadan da ya wuce.
Na'am. Allah saka alkhairi. Malam ce assalamu alaikum, barka da warhaka. Tambaya ta ita ce, ce malam, ko da na zo masallaci domin sallar Juma'a liman yana huɗu ba, shin ya halatta na yi tahiyatul masjid? Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Barka zuwa Africa TV 3. Malam Husaini, mai tambayan ka? Ana muna jin ka Malam Husaini, mai tambayan ka?
Ga tambaya, mata ta ce za ta yi tambaya.
Na'am?
Mata ta ce za ta yi tambaya.
طيب تفضل، بسم الله.
Ga mata ta ce za ta yi tambaya.
بسم الله، بسم الله، بسم الله.
Salamu alaikum.
Salamu rahmatullah. Ya Allah, mai tambayan ki?
Hello, malam.
Na mai tambayan ki?
Tambaya ta ita ce azumi, akan azumi.
Na'am.
Azumi ne aka biya ta lokacin ina da ciki.
Na'am. Na'am. Na'am, muna jin ki.
Lokacin ina da ciki. To an biyo ni azumi guda 15. Sabida lalurar ɗawainiyar ciki yasa na kasa, yanzu na yi rabi ban yi rabi ba.
Na'am.
To sannan kuma shekara ta zagayo bayan na haihu, na fara rasa azumin ban iya ba, sai Allah ya jarabce ni ina shayarwa, kuma sai Allah ya jarabce ni da aka yi ma aiki.
Na'am.
Rashin lafiya ba da yi ma aiki cikin azumi.
Na'am.
An ka biyo ni azumi. To yanzu ka ga na shekara 2 kenan aka biya ta. To shi ne aka ce wai idan mutum zai ranka sai ya yi hidda kai duka ko wani azumi ya gaza saboda ya daɗa shekaru.
Na'am.
Kuma shekara ta ƙara zagayowa mutum zai ranka ba sai idan mutum ya yi da azumi guda sai ya hidda.
To za ki ji bayani insha Allah. Akwai tambayan?
A'a.
To mu kwana lafiya. Malam, wancan wanda ya zo samu liman yana huɗu ba, shin zai tahiyatul masjid?
Eh, hadisi ya tabbata Muslim, idza jaa ahadukum wa imam yakhutub fa yusalli rak'atayn aw kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Shine sabanin malama, ma wannan hadisi sai mahallin nisa. Inda mutum ya zo liman na sallah yi raka biyu ya zauna ba komai. Na'am.
Na'am, Allah saka alkhairi. Shi salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam barka da dare, muna godiya. Malam, wai menene matsayin matar da ta yi alwala mijinta ya taɓa al'auranta da hannunsa, amma ita bata ji wata sha'awa ba, alwalarta tana nan koko?
Eh, alwala tana nan. Da ba wani sha'awa, ba wani abin da ya fita. Sallah yana nan insha Allah, alwala yana nan.
Na'am, to Allah saka alkhairi. Malam Husaini, matarsa ta yi tambaya akan cewa ana binta azumi 15 saboda ciki da shayarwa da kuma operation da aka zo aka mata daga baya. Shi ne ake ce mata malam, an za ta rama sai ta rama kuma za ta ciyar at the same time.
A'a, ta yi ramuwa, ciyarwa mustahabi ne wai sun wani maza ba.
Na'am.
Ba dalila kai.
Na'am.
Ta rama shine wajibi a gare ta.
Na'am. Ce salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina muku fatan alkhairi malam. Da Allah idan ina tambaya, Idan mijina ya sadu da ni bai yi inzali ba, malam zai yi wanka ne ko kuma ba sai yi wanka ba?
Eh, dukan su za su yi wanka. An yi ko ba yi ban dai alkalmi ya riga ya shiga farkin, dukan su za su yi wanka. Dukan su za su yi wanka.
Na'am, to Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka zuwa Africa TV 3.
Barka malam, aini lafiya.
Lafiya lau malama Maryam, me tambayan ki?
Yau tambaya ta ga malam shine. Malam, ana yin sallan Maghrib.
Na'am.
Ana yin karatu a fili.
Na'am.
To na ji malam ana yin karatu a fili.
Ana karatu a mene?
Ana yin shi a sirri.
Sallan magariba.
Na'am.
Na ana yin karatu a fili. Ita ma mace ya halatta ta yi a fili ba.
Ta. Za ki ji bayan insha Allah.
Sannan kuma malam,
Na'am.
idan ka manta ka fara yi a ciki sai kuma ka tuna. Kamar yanzu ka karanta Fatiha sai ka tuna a kayi a ciki baka fito da karatun fili ba.
Na'am.
Za ka yi wata sujada ne bayan idan da sallar kamar ka yi rage kenan.
Ta ki ji bayani insha Allah.
To shi kenan malam, na gode.
To kwa lafiya insha Allah. Na malam Maryam ta ce sallan magariba ana yin shi a zahiri, waɗansu rakawoyin wani kuma ake yin shi a sirri. Shin mace ma ita ma za ta bayyana ne malam?
Eh, ita ma za ta bayyana ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallu kama ra'aytum usalli, ba bambanci.
Na'am.
Eh, ta karanta gurgurun da ta taji.
Na'am.
Haka ake so, ba mata sirri.
Allah saka da alkhairi. Ta ce malam, idan kuma mutum ya fara karatu a sirri sai tana cewa bayyanawa zai yi?
Ce bayyana shi.
Shin akwai sujada akan shi?
A'a, shi dan yayi shi yayi kamar sa yayi sau biyu. Malamai, wasu malamai suna ga ya ce yi ba ji, amma bai yi ba.
Sau biyu mene sau biyu?
Ma'ana ya raka farko haka yi, raka biyu yayi yayi yawa.
Eh.
To shi ne, amma ba komai a kai.
Amma dai kawai ɗaya biyu ne kawai fara shi. Na'am, to Allah saka alkhairi. Ce salamu alaikum malam, tambaya ta ita ce mutum ne yana azumi sai mura ta kama shi, sai ya tari, kaki ya taru a bakinsa sai ya haɗiye wannan kakin. To malam, ya matsayin azuminsa?
Ya kamata ya haɗe ba, amma ba wannan ba kira azumi saboda ba ci yayi ba.
Na'am.
Ba ci yayi ba, azumi na nan, amma da bai kamata ya haɗe su ba.
Na'am, to Allah saka da alkhairi. Malam ce salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, barka da ƙoƙari, Allah saka da alkhairi. Malam, tambaya ta ita ce shin kamar an tambaya shin ya halatta a sha rubutu? Allah mai da malam gida lafiya.
Rubutu bai kamata ba, musamman rubutun da akwai suna a janu da lambobi, wannan shari'a hana. Na Kur'ani malamai suka yi saɓani, aula bar shi shi ya fi. Ko da wasu magabata suna gani, amma a yi tofi zai fi, a karanta a yi tofi a kan ya fi.
Allah saka da alkhairi. Ce salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Africa TV na muku fatan alkhairi. Ina gaida malam kuma ina addu'a Allah shi ƙara nisan kwana masu albarka daga Niger. To an gode, Allah saka da alkhairi. Ce salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, lafiya lau, a gajiya.
Lafiya lau malama Amina, me tambayan ki?
Tambaya na shine
Aiwa. Na'am. Malam Amina. To na ga layin nata ya yanke.
Kai wani
Malam ce salamu alaikum warahmatullahi. Malam, ina so dan Allah yi mun ƙarin bayani akan tsarki da hukunce hukuncensa a taƙaice.
Akwai lokaci?
A minti ɗaya zai yi to shi. Ba zai sai a bari sai gobe.
Eh, lokaci da yawa.
To insha Allah.
Sarki daga baya za a yi ba abin na hukumce hukunci a kan sarki da wannan mun gama.
To shi kenan.
Zan ce ta zan gangara mu zuwa kansa. Ina da muhimmanci wannan tambayoyi.
Na'am.
Saboda mutane da yawa san abin nan ba, kuma abin ana raina shi.
Da ake yi. Subhanallah.
Insha Allah za a yi bayanin sa lokaci ya kure da za a
Wanda wancan ya tambaya rana akan taimama da sauransu insha Allah.
Eh, ka gani insha Allah za a bi wani.
Malam ce malam, menene matsayin auren mutu'a a musulunci?
Subhanallah, subhanallah.
A musulunci kuma.
Babu aure a muta a musulunci, an shafe shi, babu shi.
Na'am.
Shi'a suke kuma dama su ba ruwansu da Allah.
Na'am.
Saboda haka wannan auren muta haram ne, ba za a yi shi ba.
Na'am.
Haram ne, kuma wanda suke fara karya suke yi, suke ma Allah da manzansa. An haramta da ana yi, daga bayan shafe shi.
Lokacin Kurashawa da Yahudawa, abin nan, mutane Farisawa a jininsu ne suke yin sa, da suna yi. Manzala sallallahu alaihi da ya zo ya sarara masu sahabai zuwa wani lokaci, daga baya haramta shi. Ya haramta shi kwata-kwata, babu shi.
Na'am. Na'am. Na malam da za mu rufe tambaya wannan baiwar Allah ta ce ina tambaya, na kasance bana jinin haila yadda mata suke, kuma na yi neman magani da na asibiti da na gargajiya, amma har yanzu kusan shekara 15 kenan. Amma Allah bai sa na dace ba.
Na mene? Ban gane ba.
Ba ta al'ada wai. Na'am.
Mata aure ne?
Eh. To ta je asibiti an yi na gargajiya, amma har yanzu kusan shekara 15 ba a dace ba. Dalilin haka gashi har yau Allah bai bata haihuwa ba. A halin yanzu mijinta ma yakan ɗauki tsawon wata 2 zuwa 3 bai kusance ta ba. Ashe take tambaya malam, ko haramun ne idan mace ba ta al'ada a kowane lokaci mijinta ya sadu da ita?
A mijin kuskure mijin yayi. Za ta iya ɗauka ciki ba tare da wannan abin nan gina al'adan ba.
Na'am.
Allah shi kan yi haka.
Na'am.
Kuma wasu mata a gina al'adan ya bambanta.
Na'am.
Wata tana ganin wata sau biyu, wata kuma wata ɗaya.
Na'am.
Wata kuma shi ta kai shekara ma, amma suna ciki. Saboda haka mijin kure ne. Kuma su yi hankuri su nemi magani saboda lalar ciwon ciki ne. Kuma alhamdulillah an sa an ci gaba yanzu. Amma cewa ba zai kusa da ita ba, wannan ya cuce ta.
Subhanallah.
Ita kuma ta daina damu, ta roƙi Allah. Allah baya abu a banza, akwai dalili da insha Allah Allah zai yaye ta, dogar da Allah, Allah zai nemo mata mafita. Muna roƙo Allah, Allah ya ba ta lafiya.
Na'am, to Allah saka alkhairi malam, ce lokacin shirya zo ƙarshe, sai gobe zai mu ɗora insha Allah ta'ala.
Insha Allah.
Masu kallon mu duka duka nan lokaci mana halin sa, sai da Allah ya sake tara mu a majalisi na gaba za mu ɗaura. Allah kuma ya datar da mu, ya aminta da mu, ya kare mu daga sharrin dukkan abin da ya halitta mu. Da abokan aikin sa na gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3, ku kwana lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.